Imam Hussein alaihi salam ya fito ya fara yaƙar su, ya fara tunkarar waɗannan mutane bayan yake musu kowane irin uzuri. Yana yaƙar su, yana zubar da su, yana kashe su. Duk inda ya rutsa sai ya kasance kawai suna faɗuwa ne, gawawwaki ne kawai ke faɗuwa. Bayan tsawon lokaci Imam Hussein alaihi salam sai koma shi kaɗai, duk sauran mutane sun gudu. فمكث مليا والناس يدافعونه ويكرهون الإقدام عليه، وكان يحمل فيهم ولقد كملوا 30,000 فيحزمون بين يديه كأنهم جراد منتشر، ثم يرجع إلى مركزه ويقول: لا حول ولا قوة إلا بالله. Imam Hussein alaihi salam bayan ya yi yaƙi matsananci, sannan ya sake dawowa ya zauna. Mutane su ma sun yi tsaye cirko cirko, kowane ba ya son ya gabata wajen yaƙar Imam Hussein alaihi salam. Kowa na son a ce wani aikin banza. Su a nasu tunani yanzu wanda zai zuwa ya kashe Imam Hussein kamar shi ne Allah zai kama da laifi, amma su duk suka zo suka yi musharaka kamar su Allah ba zai musu kai. Wannan ɓataccen tunani, ko da rabin kalma ka taimaka wajen kisan muni, Allah tabaraka wa ta'ala zai kama ka da laifi, balantana ɗan manzon Allah, balantana wanda sun fito da makamai da sun karkashe wasu kafin su kawo ga Imam Hussein alaihi salam. Adadin su dama ya kai mutum 30,000 bayan wanda aka karkashewa. Idan Imamu ya tunkare su, za su dinga fashewa ne suna tarwatsewa kamar fara idan ta riga ta tashi ne ta fashe. Bayan ya tarwatsa su, Imam Hussein sai ya sake dawo a cibiyarsa ya ce: "La haula wala quwwata illa billah." Umar bin Sa'ad ya ce ma jama'arsa: "Wailakum, atadruna man tubarizu? Hada ibn Anzar al-Baqi, hada ibn Qatal al-Arab, fahmilu alayhi min kulli janib." فحمل عليه مئات رجال من حملة الرماح والسيوف ورماة السهام. Umar bin Sa'ad ya yi kururuwa ya ce: "Kai canku, kun san kowa ne ne kuke yaƙa? Wannan fushi shi ɗan ɗan gwarzon Larabawa ne, saboda haka ku afka mashi ta kowane ɓangare." Ɗaruruwan mazaje waɗanda suke masu suka da mashi, da masu sara da takobi, da masu harbi da kibo suka ci gaba da afka ma Imam Husaini salamullahi alaihi ta kowane ɓangare. ثم أمر الحسين عليه السلام على الأعور السلمي وعمرو بن الحجاج الزبيدي، وكان في 4000 رجل على الشريعة، وأقحم الفرس على الفرات، ولكن صارخا من جيش عمر بن سعد هتف به فتلذذ بشرب الماء، وقد فتكت حريب، فرفض الماء من يده وحمل على القوم فكشفهم، فإذا الخيمة سالمة. Imam Hussein alaihi salam sai ya kai hari ya yi wajen A'war Asulami da Amr bin Hajjaj Az-Zubairi, wanda aka sa wajen tsaron wannan bakin gaban tafkin Furatu na kada a bari Imam Hussein ya kai. Imam Hussein ya kutsa